Ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. A ci gaba da gwagwarmayar da muke yi, ba don komi ba sai don ƙwato ƙasarmu daga cikin hannuwan maƙiyanta, waɗanda kenan suna tagayyarar da ita suna ƙarawa sakamakon karan aikin da suka aikata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi suka fance kalar da komi, kuma suke nan suna ci gaba da yin garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Yau za mu taɓo ɓangare daga cikin maganganun da babban dogarin da shugaban ƙasa da aka san da suna Cani ya yi ranar 3 ga watan Agustan kin nan da muke ciki, wanda a duk lokacin da muka so mu yi mai gyara sai yana ɗauka mu tamkar maƙiyan shi ne, alhali waɗanda ke taɓa mai wai su sai a kira abin da suka yi patriotism, wai su su ne 'yan son ƙasa. Cewar da aka yi 'yan ta'adda suna zauwa suna ga amsar zakka ayyaru da kewaye, yanzu hankali ya tashi, mutane suna ganin cewa ai ya kamata a ɗauki mataki. To mu hannunka mai sandan da za mai maka kai Cani shine wutar da kake ƙoƙarin kunnawa ko kuma ka riga ka kunna ta cikin garinku na Tukunas, saboda bahagon tunanin da ka yi na miƙa makamai bindigogi ga hannuwan wasu mutane 'yan uwanka tsakanin Tukunus da Talsho da sauran garuruwa na yankin Kurfai. Zancen nan da ake yi, in baka da labari Cani ka tambaya, ko da yake na san ka sani, kiyawa ka yi. Menene kenan yana kwaruwa cikin garinku na Tukunus? Su wane ne aka kashe musu mutane, kuma mi dalilin kashe waɗannan mutane bayan Allah? Shin talaka yana ma talaka doka ko kuma kaka al'amarin yake? Miliskin gawa da ke da kwai cikin garinku na Tukunus, kai ka kirkira su, kai ka ba su bindigogi da ɓoye, yanzu abin har ya bayyana ga hili saboda sun fara kashe mutane. Su wane ne kenan suna tattara kayansu suna kwashewa, an koro su gaba ɗaya baki ɗayansu daga cikin garinku na Tukunus? Wasu suna nan balle yara, wasu ma tahiya ta kawo su har cikin garin Yamai. Daga cikin waɗanda kake mu'amala da su suna baka shawara suna ƙarawa, irin su Alhaji Mamman su Gandu Zakara da Barti, su suna da labarinsu saboda sun tarbi da yawa daga cikinsu cikin garin Yamai, suna neman masu matsugunnin da za su zamna. Cani, tun da ka iya hitawa ka yi bayani ka ce kana da labarin komi, rana kaza an yi kaza, barka da W an yi kaza, an yi kaza, ka hito ka sai mana sabuwar gatana, menene gaskiyar abin da ke kwaruwa cikin garin ku na Takunas? Shin ka ba mutane bindigogi Cani, ka ce su kare kansu, ko kuma kaka al'amarin yake? Suwa aka kashe kuma suwa suka kashe su, kuma wani mataki ka ɗoka? Tunda mun ji kana batun adalci, nan ma haka zagi shishoji, kana kwatanta cewa a'a, juju baya zama na ƙwarai sai in yana aiki da hankalin kanshi, yana da adalci, yana da imani, sai in ya kasance mutumin da iko ko mai kuɗi baya iya lankwasa shi ya sa shi ya aikata abin da ba daidai ba. Ina kuke 'yan kurdeta? A saurara, Cani yana muku magana. Tarihi ya ba mu gaskiya, sai da muka yi muku hannunku mai sanda, muka ce ku yi aiki da hankalin kanku. To cikin maganganun da Cani ya yi ratturwa ya ce a'a, ai ta shari'a ai ana yin ta ne sai an gabatar da mutum, an tambaye shi kaka aka yi, ya yarda ko bai yarda ba. To Cani, da kai da 'yan kurdeta, su wane ne suka raina hankalin 'yan ƙasa 'yan Nijar? Yanzu ka hito kana wasu musu masu maganganu, ka ce a'a, jujun kware shi ne wanda ba a iya ma katsalandan, ba a iya sa shi, ba a hana shi, yana aiki da tunanin shi da kwakwalwar shi gami da imanin shi. To kaka maganar zaluncin da aka yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, hatta lauyoyin shi an kasa ba su damar su gana da shi su yi mai tambayoyi, ballantana shi a yarda shi hito shi gaya ma 'yan ƙasa gaskiyar abin da ya faru. Kurdeta ita ta wanke kanta, ta ce ta ba da umarni ga lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum su gana da shi, amma sai aka yi abin da ake ce ma rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Tsakanin kai da tribunal militaire da kuma wanda ya tura ka, ina ne maganar take da sassarƙaƙƙiya? Cani, sake hitawa kai mana batun adalci, hakkana batun Fir'auna, ko da ashe baka da ma tarihin shi, adana gawar shi da Allah ya yi ta zama a matsayin izina da hujja, ishara ga dukkan wani babban azzalumi da za a yi, tunda ba a sake kama shi. Duk da kahircin Fir'auna da zaluncin shi da bokancin shi da masharkancin shi, ga abin da Allah mai da shi. A ladar ya yi yunkurin Ya gane kuren shi, Allah ce babu dama, ƙofar tuba an liƙe. Amma ya yi alkawarin ba za a hallakar da gawar shi ba, za a hiddo ta gaɓar ruwa, kuma komi ba za ya samun ta ba. Cani, ana kwatanta ma, amma ka ƙi ji, ka ƙi bari. Sai kana biyan maganganun mayya-mayyan maƙiyanka waɗanda suke nan suna kewaye da kai. Har kana mamakin wai ƙaƙa ne ake samun bayanan sirri. Alama ce wadda take nuna cewa duk waɗanda ke tare da kai ba su ƙamnar ka, Cani. Don shi ka san makaho bai san ka gane shi ba sai in ka taɓa shi. Jami'an tsaro FDS ɓangaren FAN sun yi tsayin gwaman jaki a kan abin da ka so su yi, suka ce maka sun kiya kuma ba su zuwa. Soji ko ɗai ba za ya je ƙasar Mali ba da sunan ya je a gama kai da shi a yi shiga shara ba shanu matsalolin cikin gidan ƙasarsu ta Mali. Saboda al'amari ne wanda ya sha bambam tsakanin gwamnatin sojin ƙasar da 'yan ta'adda. A'a, al'amari ne tsakanin wa da ƙaninai. 'Yan tawaye ne ke da kwai a yankin Azawad. Babban kuskure ne a tura jami'in tsaro FDS daga Jamhuriyar Nijar da sunan ya je ya yi yaƙi Kidal. Ka komo wajen Sidiyan aka gama kai da shi domin a zalunci jami'an tsaro FDS na ɓangaren GNN. Yanzu me ke faruwa? Bayan an tuntuɓi Repenti da Intégré, shi ma Sidiyan ya ƙi ji ya ƙi bari. Ga ɗazuma da sahe ya kira Kumandan Buja a matsayin wanda za ya zama chef de mission. Kumandan Buja buga kai ga ƙasa, ya ce shi wallahi baya da lahiya. Saboda dama ran shi ya ɓaci, ya ce tunda kuka yi al'amarinku na 26 ga watan Yuli ba ku ba shi responsibility ko ɗaya ba, yanzu sai inda za a je a mutu sa'an nan za ku tura shi. Ai da kun san halin Kumandan Buja. Ya ce a shi wallahi baya zuwa. To yanzu dai muna jiran mu shi yadda duk ta kaya tsakaninka da kai da Kumandan Buja. Ban sani ba, tunda kai ma Sidiyan yanzu ka hau turba irin ta Cani. Sai in adjoint kinka Isa na Allah ko Lieutenant Colonel Aristote ko Atiku ko kuma Lieutenant Colonel Daye wanda a can Difa wajen Repenti. Sai in cikinsu za ka nemo wani da ƙarfi da yaji ka tura shi, ko kuma ba mu sani ba, in ba cikin commandant de région ba za ka lalabawa. Tunda dai yanzu FAN sun kiya, amma kai Sidiyan kana son da ƙarfi da yaji sai ka tura Garde nationale. To wannan magana da ta ƙici ta ƙice yawa, yanzu ga ta nan tana shirin zame mana fitina, saboda su soji dai sun ce ba su zuwa kuma sun gayi dalilansu. Amma kai yanzu Sidiyan ba mu san wani irin kuda ya cije ka ba, wai da kai ne ake son a gama kai a tura Garde nationale kinmu su je su ɗauko ma Wagner fansa sakamakon kashin da 'yan Kidal suka ba su. Yanzu gashi ƙungiyoyin tawaye tsakanin FPJ da FPL da CRR Tarisa a Gabula, ita ma mun ga tayo sanarwa, sun yi kira ga sauran corps, duk wanda ya sake ya tura mutanen shi, musamman ma sun ka ce Keltamaja, saboda sun ce abin kamar génocide ne ake son a je a yo can Kidal. Ita ƙungiyar tawaye ma Tarisa a Gabula cewa ta za ta mata da karan halinta, ta ce cikin Agadas, Tawa, Maraɗi, Zandar, ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar. To Allah ya kiyashe mu. To yanzu kaka kuka danganta maganar da Cani ya yi ta cewa an hi ƙarhinmu, an hi mu yawa, an hi mu kuɗi, an hi mu makamai? Dan Allah, menene Cani ya ce mu jami'an tsaro FDS kinmu? Kenan duk wanda ya tayi aka kashe shi shine ya so ko? Ya yi démoralisant su ko? Ya apologie de terrorisme ko? To yanzu ta rage a gare ku. Hausa wace Cani ya muku ha? Duk maganar da ya kamata a gai an kasa ba a iya, Cani ya gaye ta. Kalma guda ce Cani abba hito kiri-kiri ya kwaɗi ba, ita ce ya hito ya ce ma 'yan ƙasa ya tuba, ko kuma ya zo ya ce a'a, kayan ga sun hi ƙarfin shi, za su kare mai wuya, jama'a al'umma ku agaje shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.